Wannan yana nuna mana mutum yakan yi aikin alheri irin na wani, amma wani ya fi shi samun lada ko shi ya fi wancan samun lada. Shi yasa malamai suka kasa karɓan aiki kashi uku. Akwai qabulu thawabin, akwai qabulu ijza'in, akwai qabulu fadila. Qabulu thawabin, a karɓi aikin a baka lada, shine galibin ayyukan mutane. In kai sallah kana da lada, in kai azumi kana da lada, kai sadaka kana da lada. Sannan kuma akwai qabulu ijza'in, an karɓi aikin kuma ba lada, amma dai aikin yayi. Kamar sallan mai zuwa wajen boka, mutum ne yana zuwa wajen boka kwana 40 ba za a ba shi ladan sallansa ba. Mai da zuwa hadisi, man ata arrafan wa sa'alahu an shay'in lan tuqbal lahu salatu 40 yawman. Wanda ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu kwana 40 ba za a karɓi sallansa ba. Ana nufin ba zai sallansa ta kwana 40 ba ta inganta ba ne, a'a, ladan ne ba zai samu ba, amma an karɓi sallan. An karɓi sallan don bayan kwana 40 ba za a ce to ya rama sallan kwana 40 ba. Ko da ya je wajen boka ya dawo ba za a ce ka dakatar da sallan kwana 40 don aikin banza kake ba, ba malamin da ya faɗi haka. Dole ya yi sallan amma ba lada. Amma me amfanin sallan? Za ta hana shi shiga wuta. Kaga kabula ijza'in, sallan ta inganta, ranar lahira ba za a kama shi a ce me yasa ba kai sallah ba. Amma ba kai sallah ba za a kama kama salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Me shigar da ku wuta, wutan sakara, wutan jahannama? Sai su ce ba mu yi sallah ba. To kaga kai tunda ka yi sallan ba za a kama ka da wannan ba. Amma sallan ba ta daga darajan ka yanda sauran mutane take daga darajojin su ba. Haka wanda ya sha giya shi ma kwana 40 ba za a karɓi sallansa ba. Ko kuma a ce maka in kai magana ranar juma'a liman yana huɗuba ba ka da juma'a. Man takallama yawma juma'ati wal Imamu yakhtub fala juma'ata lahu. Duk wanda ya salla ranar juma'a liman na huɗuba ba da juma'a. Wa man qala hu ansir fala juma'ata lahu. In kace kai shiru ba a magana ana huɗuba, kai ma baka da juma'a. Ba wai baka da sallar juma'a ba ne, kana da ita, sallan ka ta yi, amma ka lesa falalan wannan sallah ta juma'a, ka rasa lada da yawa. Saboda haka amma sallan ba za a ce ba ta yi ba. To shine wannan shi ma. Saboda haka idan za ku yi jam'i da mutum sai fi ka samun ladan jam'in, ko kai kuma ka fi shi samun ladan wato ainihin jam'i. Wannan aninka 25, wannan aninka 27. To amma akwai kuma qabulu fadila, shi kuma an baka ladan har an ƙara maka da me? Da falala. Yanzu kamar sallan jam'in nan, bayan ladan da za a baka na kai kaɗai da kai sallan, kuma za a ƙara maka wasu falala har a ninka sau 25 ko da bakwai. Akwai kuma qabulu fadila irin na darajar mutum da imaninsa. Misali sahabi in yayi aiki ba za ka kamo shi a lada ba. Manzo sama yana cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kar ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari fi sabilillah ya ba da sadakansa, ladansa ba zai kai mudu ɗaya da sahabi ya bayar fi sabilillah na hatsi ba ko rabin mudu. Me yasa ladansa ya fi naka? Saboda shi sahabi ne. As-suhbatu la ya'diluha shay'un. Imam Ahmad ya ce kasancewar mutum sahabi ba wata daraja da ta kai ta, sai dai in zaka zama annabi. Kuma da haka Abdullahi bin Umar ya ce la tasubbu ashaba Muhammadin fala maqamu ahadihim sa'atan khairu min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, zaman da sahabi yayi tare da manzon Allah ladan da falalan yafi ibadan da zaka yi tsawon rayuwanka. To shi yasa su sun yi ibadan sai kaga yar kaɗan, amma kuma tana da mai lada da yawa, tana da lada da yawa. To haka nan cikin mutane, wani ya fi ka imani da kuma zai fi ka samun ladan aiki. Wani ya fi ka tsoron Allah, zai fi ka ladan samun aiki, zai fi ka ladan samun ladan aiki. Kai ma in ka fi wani za ka fi shi samun lada. Masallaci sai ya cika ana jam'i. Yanzu kamar juma'a har waje za ka ce duk ladan mutane ɗaya? Ina wani tun da ya shiga sallan ganawa yake da Allah, zikiri, duk zikirin da ake a sallan yana yi. Wani kuma duk hankalinsa yana wani waje har a gama sallan ma bai san ma me yake ba, shi dai yana tabi kawai. To wani imani ne ya koro shi, imani da tsoron Allah ya sa ya zo. Wani kuma kar a ce baya zuwa shi ya sa ya zo. To kaga gwargwadon imani ka gwargwadon irin daraja da lada da zaka samu. To haka nan shi ma wato ladan yana raguwa gwargwadon lalacewar mutum.
Yana raguwa gwargwadon raguwan imaninka da tsoron Allahnka. Gashi ladan akwai shi, misali a ce za a ba da lada 100 ne, amma kai saboda raunin imaninka sai a baka lada 70 ko 50 ko 10 ma. Saboda haka shi ma za a duba yaya imaninka ya ƙasa-ƙasa, gwargwadon ƙasa-ƙasa, gwargwadon yadda kake asarar ladan sallanka da wasu ayyukanka.